Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyau.
Turƙashi, alhamdulillahi, Allah shi ne abin godiya. Da nan sojojin ƙasar ta Najeriya dai ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa, bisa umarnin da aka bayar game da sabon wato dai operation da aka fita na Fansan Yamma. Masu saurare, a halin yanzu dai a jiya jiyan nan dai, wato dai 1 ga watan Disamba shekara ta 2024, sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu gagarumin nasarar hallaka wasu kalar gungun 'yan ta'adda a wani fa ƙauye da ake kiransa da 'Yar Galadima Local Government Maru Area. Masu saurare, sai ku gyara zama domin yadda masu saurare waɗannan dai wato dai da misalin ƙarfe 5 na safiya sojojin wato dai sojojin ƙasar tamu ta Najeriya wato dai fa suka fita Operation Fansan Yamma a ƙarƙashin wato dai FOB, wato dai Forward Operating Base. Masu saurare, sai ku gyara zaman ku da kuma biyo mu ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin labarin namu har ƙarshe. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin fama wato dai mu tsandama da gudanar rahotannin namu, za mu so da kan cewa wannan shine bakin zuwan ku na farko dai da mai barka da kuma subscribing tare da nuna mana alamar da sanarwa fa kamar haka. Alhamdulillahi, tabbas a halin yanzu a 'yan kwanakin nan dai da na sojojin ƙasar ta Najeriya dai ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa, hafsan tsaro na Najeriya gabaki ɗaya a Abuja. Masu tabbas a halin yanzu fa wato dai sun fara nuna wa 'yan ta'addan Najeriya su fa ba sa'anninsu ba ne ba, domin tabbas masu dai kalar wato dai nasarorin da suke samu akai akai. Tabbas masu saurare, wannan fa alamu ne na wato dai nuna wa 'yan ta'addan Najeriya cewa an fi ƙarfin su, domin tabbas masu saurare, an kuma ta ba kwanakin baya wasu rahotanni sun bayyana cewa rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya dai wato dai suna fafatawa tsakanin su da wato dai 'yan ta'adda a ƙauyen nan na Zamfara Sabon Birni. Saboda masu saurare, a halin yanzu ana bayyana cewa tabbas fa sojojin ƙasar ta Najeriya ne suke samun gagarumin nasarori. Kaɗai dai masu saurare, bara mu je ga abin da ya kawo mu. Masu saurare, a halin yanzu a yau ɗin nan, masu saurare, a jiya jiyan nan dai wato dai fa wato dai 31 ga, masu saurare, a jiya jiyan nan dai 1 ga watan Disamba shekara ta 2024 a Najeriya. Masu saurare, rundunar wato dai sojan ƙasar ta Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda a jihar nan ta Zamfara. Masu saurare, kuma a wani ƙauye da fa ake masa laƙabi da Marafa da kuma dai Maru Local Government, a bisa jagorancin Operation Fansan Yamma wanda wato dai fa hafsan tsaro na Najeriya da Christopher Musa ya jagoranta. Tabbas masu saurare, wannan wato dai hari dai masu saurare, wato dai wannan masu saurare harin da wato dai aka kawo wa 'yan ta'adda, tabbas masu saurare, an kawo shi ne da misalin ƙarfe 5 na safiya a jiya nan dai Lahadi. Tabbas masu saurare, yanzu ba wanda mace wa Allah mai girma, Allah mai kowa mai komai sai godiya ganin yadda an ake samun nasara kan wannan miyagu. To masu saurare, kada ma kawo ƙarshen labaran namu ne sautar a cikin labaran namu na anjima da kuma sai har labaran sai mun lafiya sama cikin imani, amin summa amin.